Sai yau na samu na. Tuntuni maganar ki ya sa min a rai, ina Allah Allah na fito na same ki. A sani a hanya don neman samu abin da zan rufawa kaina asiri.
To, Allah ya sa za ki iya, don harkar tama akwai wahala. Don sai kin dage, kin cire gidadanci, kin nuna ke wariya ce, to sai a tafi da ke.
Ban da ke da abunki, ai da kin gaya min zan gane. Haba Hajiya, kalli fa yadda kika zama, kika wani fresh. Wallahi ni ma ina so na zama haka. Dan Allah, kina gaya min zan gane.
To abin da za a yi, wurin alhajin birni za mu je. Na san idan kika yi masa kissa da kairairaya, dole ne ya yaba.
Au, wai dama maganan aure ne? Wallahi ni na ɗauka aiki kike a gidan masu kuɗi kike samun kuɗi.
Ke ko ana nuna miki hanya kina rumtsa ido? Wurin alhajin zan kai ki, in ya yaba a ɓalla bushasha.
To, Libabatu bushasha?
Eh. Oke, ke da abin da nake gaya miki biki gane ba? A banza za su baki kuɗin su? Ko an gaya miki ana samun kuɗi a banza ne?
Gaskiya Libabatu ni a'a. A'a, ba zan iya wannan ba.
Oke, to sai ki ware, in talauci ya kai ki gadon asibiti ma zo dubiya.
Ali Usman ne mamakin ganin ka a masallaci.
Alhaji Uzairu, ashe rai kan gare.
To ai ni ma abin da ya bani mamaki kenan da na ganka a masallaci.
Baka da labari? Ai ni yanzu gaba ɗaya komai da komai na tattaro a nan nake kwana, ni nake komai a wannan masallacin.
To ma dai tsaya, ya magana shinkafa?
Shinkafa Alhaji Uzairu, ni shinkafa ta yi min kwab ɗaya in gaya maka dai ba dai magana kawai. Duk abin da kake tunani a shinkafa dai na alkhairi ni dai bai samu ba a tare da ni. To ai ni na yi mamaki da duk abin da ya faru baka taɓa ji ba. Ai in gaya maka lokacin da ake ta bayanin an kama shinkafa da aka yi oda, to ai ina daga ciki waɗanda aka na zo na haɗa kai da mutane aka ce ga hanyar da za a bi halattacciyar hanya, ashe su bar gurbi ne, aka je aka shigo da kaya aka kame su gaba ɗaya. Ya zama na ma ni bashi na bala'i tun da nake a duniya na taɓa tunanin zan samu kaina a irin wannan yanayi. Bashi ya hau kaina, ƙarshe dai duk na rasa mafita dai komai ya ƙare. Kaga dai na fuskanci ubangiji na, ni yanzu na fi samun nutsuwa a nan, ina nan ina ibadata.
To ya maganar gidanka da kuma iyalinka?
Alhaji Uzairu kenan. Ai duk suna daga cikin tarihin da na baka. Duk abin da kake tunanin na mallake shi a baya ba ni da komai yanzu sai ni kawai, sai mahalicci na.
Hai, na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da za a yi, yanzu ka kulle masallacin nan, ka nemi ladanin ka bashi mukullin, in ya so sai mu ƙarasa gida mu je mu ci gaba da tattaunawa.
Eh to ai ba sai na ma bashi ba, saboda shi wanda muke kiran sallah tare da shi shi ma akwai spare a wurinsa. Ina ganin ba ma sai na bashi ba. In yazo zai iya buɗe na dani kuma ni ma sai in buɗe da na kawai.
Alhaji Usman, yana da kyau ka bashi, domin in Allah ya yarda daga yau ka bar masallacin nan ba za ka ƙwara kwana a cikin sa ba. Rufe masallacin ka zo ka neme shi ka bashi matafi.
Da aka gaya min wannan abu wanda ya faru ga Usman, kawai na ɗauka cewar kawai labari ne. Sai da na je na gani da idona sannan na tabbatar gaskiya ne.
Yanzu yayi me ka shirya masa?
Heto, kin san Usman mutum ne na daban, wanda shi daban ne ma a cikin mutane. Ya yi ta cancanja masallatai ne, duk masallacin da ya fahimci cewar wani wanda ya san shi zai gan shi ko ya masa magana, to dandana yake canja masallatan. Har ya kai ga masallacin da Allah ya sa ni na gan shi idona da idonsa.
To amma yaya ya rasa inda zai zauna sai masallaci?
To ina zai je? Kin ga ita rayuwa da kike ganin ta, ai babu inda ya kai masallaci. To in ba masallaci zai koma ya je ya zauna ba, na farko dai ba wanda zai bashi wani aron shago, shi ba shi da kuɗin da zai haya, shi ba shi da duk wani guri da zai je ya kama ko ya nemi alfarma. Masallaci fa ake kira ɗakin Allah. Saboda haka nan ya kamata ya je ya zauna, ya ta munajati ga Allah, har Allah Ubangiji ya kawo mutum waraka. Ai masallaci nan ne mafaka.
Haka ne.
Akwai wata mafakar da ta wuce masallaci?
Gaskiya babu. Na sani yayi, amma ko gida haka ko dan wani shago ai ya kamata a ce ya samu ya zauna. Ni babban ma abin da ya fi ƙona min rai, ya fi bani takaici a ce wai mai ɗakin sa, wai ta rabu da shi ne saboda ba shi da shi. Kai, wannan wani irin rayuwa ne?
Ai wannan kuma ai halinku ne na mata.
A'a wallahi yayi, ni dai ban da ni dai bana cikin wannan layin.
To ba matsala dai. Ina nan dai akwai 'yan shirye-shirye da nake masa saboda Usman gaskiya mutum ne. Ya nuna min halacci dai a rayuwa a taƙaice. Ko da dai ban ce ga wani abu da ya mun ba, amma Usman mutum ne. Insha Allah kuma akwai abubuwan da nake ta shirya wanda in Allah da komai zai zo daidai.
To yanzu yaya ya za in gan shi saboda ina son masa jaje.
Abin da nake so nake, me yake ce na baka na zuba? Za ku haɗu insha Allah, zai zo har gidan nan, amma ki bari dai al'amura komai ya daidaita. Daga baya sai ku haɗu, kin gane ko? Ni tafiya zan yi saboda ina da uzurruka da yawa. In su ba sun ce kawai na dawo da daddare.
To shi kenan, zan gaya musu. Yayi ba ka musu komai ba sai dai ka ce za ka dawo da
Ke dai kin ganki, ke dai ki ce ban baki wani abu ba. Sai na dawo da daddare.
Sai ka zo ka taho min da tsire.
To, ke bakin cin tsire.
Ya hujjaji. Gaskiya Alhaji, da na kalli gidan nan yanda ya ƙeru, ai sai na gama bai yi tsada ba.
Allah ko? To ai kada ka ga yanda na sha ƙwarbai da mutanen nan akan su siyan min da gurin nan. Amma shi rabo in dai ya rantse, duk inda yake za ka je ka tadda shi.
Gaskiya ne. Wato Alhaji Uzairu, ba ni da wani baki da zan iya maka godiya irin yadda godiyar za ta kai saboda wannan abin arziki da kai mun gaskiya.
Haba Alhaji Usman, ai tsakanina da kai babu wannan. Kada fa ka manta, ka sha ɗawainiya da ni tun bani da ko sisi. Kuma hasali ma dai zakkar da ka bani ita ce dai Allah ya albarkace ta. Ya zama na gashi ta yauƙaƙa har na zo ne ke maka wannan abubuwa a yanzu. Ai ba wani abu ba ne ba.
To, wannan wani al'amari ne na Allah, domin wancan abu ne da na sauke nauyi. Kai kuma yanzu ka yi min abin da ba zan taɓa manta da shi ba, domin yanzu a sanadinka kaga kusan dukkanin abubuwan da na rasa zan iya cewa ma sun dawo gaba ɗaya, domin yanzu kusan kaso 70 sun dawo gare ni. Kaga ko ai ba abin da za a ce da Allah sai godiya. Bayan nan a sanadiyar wannan iftila'in kaga yanzu gashi duk dai bashi ma dai babu shi gaba ki ɗaya.
Alhamdulillah. Ai ni fata na ma dai Allah ya sa irin yadda Allah yake jarrabar bayinsa masu imani da ita, ya sa wannan ita ce taka jarrabawa. Kaga in ita ce, ai ka dace kenan. Gaskiya ne.
To na gode ƙwarai da gaske.
To masha Allah.
To Allah ya saka.
Kuma da rage ba ka daga sha iska. Kar ka taɓa ina da aba.
To a da lafiya.
Aha.
Kina so ki nuna min cewa abin da ya same ni, ni kaɗai ya shafa ki, ke bai shafe ki ba?
Shi sa kike min bayanin abin da ya shafi abin da ya danganci biki. Kike gaya min atamfar 35,000 da 40,000 ko?
Ni dai kaga Suri, ni duk hayaniyan nan ba shi na biɗa ba, kawai maganan atamfan auren Zainabu nake so.
Ke, na lura ke gaba ɗaya ma hankali bai gama kiwon ki ba. Abincin gidan nan yanzu idan ya ƙare ba ni da yanda zan yi ƙara miki wani. Amma kike min maganar wani anko na wata atamfa da waye da waye da sauransu. Duk halin da ake ciki ke kwata kwata ba ke lissafi. Eh? Ke ƙoƙari kike kawai ki fita ki fita ki fita kunyar biki. To ki fita daga ido na rufe. Kar ki ƙara zo min da wannan magana cikin gidan nan. Kin ji ko? Na gaji. Na gaji.
Ka ji min mutum. Da an taɓa ka kaɗan sai ka fara bala'i. Talauci talauci, ka karye ka karye. Ni ya ce a ɗibi kuɗin a kai su kamar a sayo shinkafa da su. Ana ɗiba a bar rabi kaɗan a gida, ka ɗiba gaba ɗaya ka tattara ka ba su. Sun
Kowace ƙwarya akwai abokiyar burminta, kuma a ragaya ta ƙwarai ake iya adani. Yayin da duniya ke tafa da sauyin ƙarni, haka al'umma ke canzawa bisa sauyawar zamani.
Ya kamata mu raba makwanci. Ya kamata mu dinga nisantar junanmu. Mu dinga haɗuwa lokaci zuwa lokaci. Kamar a sati mu dinga haɗuwa sau ɗaya ko sau biyu. Ta haka ne za mu samu damar yi wa rayuwarmu plan, kuma mu tsara wa kanmu family planning.
To na kai ki don ki wahala ne?
Ko za ka anso mana abinci a restaurant? Saboda yau ba zan samu damar yin girki ba.
Ashe ina da amfani, ashe zan yi rana. To ni ma yau rana ta ce, ba zan je ba, kuma ba zan yi ba.
Sai dai kash, an samu akasi, domin dama an ce a juri kai tulura fi wata rana ba a da shi ba.
Ni fa barka ji Nasir, ba irin matan nan bace da zaka auro ka ajiye a cikin gida sai yadda ka ga dama zaka yi da ni. Aure ne ina da yanci, ina da dama in yi duk abin da na ga dama a cikin gida.
Ai aikin gwamnati nan shi nake so ki ba muhimmanci.
Laila ta riga ta gane ina matuƙar son ta sosai, shi yasa duk irin waɗannan abubuwan suke faruwa.
Matar Mutum kenan, wanda ake cewa kabarinsa. Shirin Matar Mutum zai dinga zuwa muku ne a channel YouTube ɗinmu mai suna Hausa TV Namaste. Shirin zai dinga zuwa muku ne a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 7 na dare. Kada ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun ɗora sabon shirin Matar Mutum.
Akwai matsala.
Me yake faruwa?
Still now sai da ta tabbata an rufe bankin.
Ka yi amfani da damar da take a hannunka, duk abin da baya hannunka labari ne.
Idan kika sa wannan rigar, akwai wata sarauniya da ake cewa African Queen, sarauniyar Afirka kenan. To haka za ki zama a cikin wannan rigar. Za a sha kyau. Amma kuma sai dai tsiyar ba mu da ko kwandala.
Abin da nake so da kai, za ka saka mun matarka. Zan aura.
In saka ma matata?
Ni kuma zan baka 50 million naira.
Miliyan 50?
Of course.
Akan naira miliyan 50?
Gangar jiki, gangar jiki.
Wannan abin duk da ake haɗin bakin ki.
Me ma kake cewa? Da haɗin baki na?
Kin san komai akan wannan lamarin.
Aiko da a ce igiyan aure a hannun mata yake. Aiko ya zama dole ki gaggauta rabuwa da Nura.
Kin bani mamaki. Wannan magana daga bakin ki?
Abokina, a baware abin.
Ka kyauta. Da kai aka haɗa baki a kawo ƙarshen rayuwata.
Ta ina kare zai bi liman masallaci dai ban gama zaɓa ba. Ai ba hanya ma ba a haɗu ba wallahi.
Ban taɓa tunanin za ki faɗi wannan maganar ba. Ke kike gaya min in amsa wannan buƙatar? In karɓi naira miliyan 50 akan soyayyarki?
Yau ina ranar kwalin. Idan kwalin yana da amfani yanzu ya maka amfani mana.
A wannan dare na tabbatarwa da rayuwata, na tabbatarwa da zuciyata cewar Kuɗin mutum, duk irin abin da ka mallaka, ashe ba komai yake iya siya ba kuɗi.
Yanzu an gaya ma samun kamar Fatima sauƙi ne?
Gangar jiki, gangar jiki.
Na saki Fatima.
Ka mayar mata da miliyan 50 ɗin kuma ka sake ta? Ta ija.
Ai ni Nura ba surukina ba ne. Ki sako min ke? A lokacin da kike kutu ko kukan jaki matsiyaci, komai ya ƙare masa, gudu ya ƙare sai zaniya.
Amma fa mutuwar auren ki ya min daɗi.
Kin taɓa jin na faɗa? Kin taɓa jin haka daga bakina?
Yanzu yanzu fara irga kwanakin ki na idda.
Za mu fara kawo muku wannan ƙayataccen shiri na Gangar Jiki a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare a tashar Altahari TV. Ku danna subscribe tare da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Gangar jiki, gangar jiki. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.
Iyayen nan fa darajarsu ba kaɗan ba ce. Daga bin Allah subhanahu wataala sai iyaye. Iyaye ne kaɗai aka ce a bi su, ko da kai kana musulmi su ba musulmai ba ne, sai dai idan har biyar da za ka yi musu ta saba da addini.
Duk taƙamar wani mai mulki da izzarsa na wani lokaci ne ƙanƙani.
Ai duba daga nan gaba shiga zurfin ruwa fa, Allah ya taimake ka. Wallahi mana adalci, a taimaka mana.
Bawan Allah.
Hatta gado idan an raba, mai martaba ne zai fara zaɓi a cikin magada, sannan magada su biyo baya.
Malam Hanza, yanzu mai martaba kake gaya wannan kalaman na cewa ya maka adalci? Lalle talaka wuyan ka yayi kauri.
Bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, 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 bawan Allah. Bawan Allah.
Kana motsa zan tarwatsa ma kai.
Me faru?
Sajo, sir, arrest him.
Ah, yalla bai, menene me faru?
I say shut up, man.
Ah! Lai gaskiya
Keep quiet.
Ya Allah, na yi tawassuli da sunayenka tsarkaka kuma da ana kyawawa, ya Allah. Ya Allah, ka kuɓutar da ni.
Malam Jaji, ya hankali. Domin ita hukumar 'yan sanda aiki wajen tabbatar da mai gaskiya.